An tambaya aka yi kuma ya ba da amsa. Alhaji Mahdi Shehu, an tambaye shi kan yunwa, talauci, ya yi magana cewa ɗan Najeriya bai da damar da zai ta magana yunwa da talauci, duba da cewa duk matakan da za a ɗauka daga ciki ma domin ƙara ƙarfafa noma, ya ce an rufe iyakoki, an rufe boda domin amfanin gonar da ake noma a Najeriya ya daraja har a iya ciyar da kai. Ya bayyana cewa kuma alƙaluma na nuna 'yan Najeriya yanzu suna noma abincin da za su ciyar da kansu.
To shikenan, idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce babu dalilin yin jin yunwa a Najeriya saboda an rufe boda kuma ga ƙasar noma nan, ga saƙonni daga mutanen Jibiya da mutanen Batsari da mutanen Ɗan Musa da Sabuwa da mutanen Kurfi da mutanen ƙananan hukumomi guda 14 a jihar Katsina, wanda yau shekara 4 ba su iya zuwa gona. Shekara 4 an saci dubbansu, sun sai da gonakin ma sun biya 'yan bindiga. Shekara 4 'ya'yansu ba su iya zuwa makaranta. Shekara 4 ba su da asibitoci. Shekara 4 kasuwanninsu ba su ci. Shekara 4 ba dabbobi, an ƙwace dabbobi. Sun ce a gaya maka shugaban ƙasa, ka aika da ministan ka ta jin kai, in ta isa ta je wannan garin, wa'annan ƙananan hukumomin, ta tafi da mota ɗaya, in ta ga dama tafi da 'yan sanda, ta ga yadda za ta ga yunwa na tafiya da ƙafafuwanta, talauci da ƙafafuwa, ƙuncin rayuwa da ƙafafuwa. Za su ga mutane kamar suna sun fito daga harka ta yaƙi, kowa dikin-dikin, ba ruwan sha, ba magani, ba kwanciyar hankali. Mutane 'yan gudun hijira suna na cikin garin Katsina sun fi miliyan 1 a jihar Katsina gaba ɗaya. Sun ce a gaya maka suna cikin yunwa, duk da ka ce babu yunwa. Su suna gudun hijira ne saboda ba su ma iya noma, ba su da gidaje bare su yi noman nan. Mutane daban-daban, mutanen Zamfara sun ce a gaya maka cewa ana yunwa a Zamfara, an sace dukiyar Zamfara, ana fatara, ana kuncin rayuwa a Zamfara. Mutanen Kebbi da Sokoto da mutanen Kogi da mutanen Kwara da mutanen Nasarawa da mutanen Taraba da mutanen Benue duk sun ce a gaya maka gonaki sun gagare su kuma suna cikin yunwa. Kila dai suna ganin cewa a vila ne kake tsammanin kake magana. A vila ba a yunwa, a gidajen gwamnoni ba a yunwa, a gidajen ministoci ba a yunwa, a gidajen kwamishinoni ba a yunwa, a gidajen shugabannin ƙananan hukumi da kansiloli ba a yunwa, a gidajen 'yan kwangila masu alaƙa da gwamnati kudu-kudu ba a yunwa. Nan ne ke ba a yunwa. A gidajen masu alaƙa dangantaka da shugaban masu aji kuɗin Najeriya, accountant general, nan ma ba a yunwa. A gidajen wa'anda sunayensu ke EFCC, gwamnoni wa'anda ba a iya kama su yanzu, ba a yunwa. Wannan shine saƙon akasarin mutane cewa lalle saɓanin maganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ba a yunwa, ba a taɓa yunwa a tarihin Najeriya ba, ko lokacin da aka yi 'yar gala-gala, ko lokacin da aka yi bayan ma, ko lokacin da aka yi ta ƙuda, ko lokacin da aka yi 'yar Gusau, wallahi ba a yunwa irin wannan ƙarnin ba. In kuma ƙarya nake yi, ga yanar rubuce a kafafen sada zumunta, za mu saka wannan muryar, za a ga irin abin da mutane za su ce. Mutane, akwai yunwa a Najeriya ko babu? Akwai yunwa a fatara a Najeriya ko babu? Akwai kuncin rayuwa a Najeriya ko babu? Akwai taɓarɓarewar arzikin ƙasa ko babu? Akwai karewar naira ko babu? Akwai tashin hankalin rayuwa ko babu? Akwai kuncin biyan kuɗin makarantar yara da na boko da arabi ko babu? Akwai fargaba a kasuwa ko babu? 'Yan kasuwa sun kare ko ba su kare ba?